Babu wanda ya ce babu wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki zai gan shi a fili kuru-kuru. Su kansu malamai da suka zo sharhin fil yaqaza din fassara ta suka yi, wasu suka ce ana nufin a lokacin rayuwarsa mutumin da ya yi imani da shi kuma ya yarda da shi ya yi mafarkinsa, to wannan albishir ne Allah yake masa cewa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya za su haɗu. Wasu suka ce ana nufin a lahira, wasu suka ce to ai a lahira ma kowa ma zai gan shi, da wanda ya yi mafarkinsa da wanda ma bai mafarkin ba, ai za a gan shi, duk mumini ma zai gan shi. Sai wasu suka ce a gani na kusanci, wani ganin da zai amfana da shi, ba wai kawai ka gan shi ba amma ba zai maka amfani, a ganin da za ka gan shi kuma ya maka amfani. Ga kula cikin sharhin Sahih Muslim fassarar da ya kawo guda uku kenan. Abul Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim ya tsananta inkari ga mutanen da za su ke fassara cewa wai zaka ga Annabi kuru-kuru. Ya tsananta inkari akan wannan Abul Abbas al-Qurtubi al-Maliki a cikin littafinsa Al-Mufhim yace wannan abu ne da ya saba wa hankali, ya saba wa hankali. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai suna mafarkinsa, amma da ɗai ba za ka taɓa samun wata ruwaya ba ko mai rauni ce da wani zai ce ya yi mafarkinsa bayan ya koma ga Allah kuma sun haɗu a wani kwararo ko a wani lungu ko a kan titi ko ya yi tafiya ko a daji. Babu wani sahabi da ya wannan da'awar. To inda a ce ana ganin shi ɓaro-ɓaro, na tabbata nan ma da yawa akwai cikin wanda sun yi mafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma cikin kuwa ya gan shi ko ya haɗu da shi a hanya, zai tafi kasuwa ko zai tafi masallaci ko zai yi bulaguro, babu. In kuma da hadisin haka ma'anarsa take, fasayara ne fil yaqaza, to da sai Allah ya cika maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da tana nufin zai gan shi ido da ido, to kuwa duk wanda ya mafarkin kuma sai ya gan shi. To amma da yawa ana mafarkin amma ba wanda zai ce shi lalle sun haɗu gaba da gaba, sai dai in mutum maƙaryaci ne, maha'inci, macuci, mayaudari, wataƙila ya yi wannan yaudarar. To shi yasa malamai suka yi inkarin wannan. Magabata na farko ma ba wanda ma ya taɓa kawo wannan a cikin tunaninsa. Daga baya-baya ne da irin wannan da'awa ta yi yawa a cikin wasu sufaye, sufaye ma na baya-baya da suka riƙa da'awar cewa sun gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su kaza, ya ba su kaza. Ibn Hajar ya ce akwai iskali akan wannan ra'ayin, kace zaka gaba da Annabi a fili, kenan sahabbai ba su kare ba. Sahabbai ba su kare ba, tunda duk wanda ya ga Annabi yana mumini ya zama sahabi. Ce to kaga ba wani lokaci da za a ce sahabbai sun kare kenan, an dinga samun sahabbai a cikin jama'a. Kaga kai kuma in ka gan shi ka zama tabi'i. Eh wala. Tunda daman ai shine ma'anar tabi'i ko wanda ya ga sahabi yana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu akan wannan, shine tabi'i. To sannan fadar da Allah ya abin nan yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya shelanta cewa ya cika addini. Addini ya cika. To in ya zanto bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama za a riƙa cin karo da shi, ana haɗuwa da shi, yana bada wasu wani addini sabo, ya baka wani wuridi sabo wanda bai ba wasu Abubakar da Umar ba, ya baka wasu salloli sababbi fil waɗanda babu su a cikin littattafan musulmi. To kaga addinin bai cika ba kenan. To ina al-yawma akmaltu take ita kuma? Allah zai ce ya cika, kuma daga baya a ce an zagayo kuma ana bayar da addini da babu shi a littafin Allah da manzansa. Shi yasa malamai suka ce ko a mafarki kai mafarki kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka wani abin da babu shi a cikin koyarwarsa lokacin da yake abin da, to ba za a aiki da shi ba. Ba za a aiki da shi ba, saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce ya cika addini. Saboda haka babu wani abu da zai biyo baya wanda zai zama sabo kuma babu shi a A cikin abin da manzo Allah ya bar duniya sahabbai suna kansa. Kuma aka buɗe wannan ƙofar, to babu biɗa kenan. Ita biɗa ba shine ka kirkiro wani abu wanda babu shi a Alqur'ani da Sunna ba. To in aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karo da shi, a haɗu da shi a gu kaza, a haɗu da shi a cikin daji kaza, a ƙauye kaza, ya bada wani sabon wuridi fil, ya bada wata sallah sabuwa fil, ya bada wata ɗariƙa, to kenan babu maganar biɗa. Ya nuna kenan duk wani abu da aka zo da shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan addini ya cika, ba za a kira shi biɗa ba. To akwai lawazim munana da suke biyo bayan yadda da wannan aqidar, yadda da wannan aqidar. Kamar yadda Al-Alusi a cikin littafin Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani, tafsirin Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. A ƙarƙashin wannan yayi magana akan batun ganin Annabi da mafarkinsa da ganinsa, ka kawo maganganu da yawa, wanda shi ma ƙarshe ya ce kai, wani abu ba zai yiwu ba. Duk da dai wasu da muke girmamawa, ya ce wasu da muke girmamawa sun saki baki sun yi irin waɗannan maganganu. To ko dai ba mu ce ƙarya ba ne, amma ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. To wannan maganar da ya faɗa, kamar yadda mai Muhammad Taqiyuddin al-Hilali a cikin littafinsa Al-Hadiyatul Hadiya a ciki yake ba da labarin cewa akwai malaminsa Muhammad ibn al-Arabi, malaminsa ne, da ya haɗu da wani babban malamin hadisi masani mai ilimi mai zurfi, ana kiransa Shu'aib ad-Dukkali, Abu Shu'aib. To Maroko ne, babban malami ne, kuma ya haɗu sosai a fannoni daban-daban, kuma ahlus sunna. To shine ai ya sanya shi malamin Taqiyuddin al-Hilali Muhammad ibn al-Arabi ya sanya shi gaba, ya masa ilzamat akan batun cewa ana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bada salati kaza, ya bada dariƙa kaza, ya bada kaza, ya bada kaza. To sai ya ɗauko tushen waccan magana ta Alusi ya masa ilzamat da ita, ce to abubuwa da yawa manya-manya masu haɗarin gaske sun faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu wani sahabi da ya ce Annabi ya fito ya warware wannan matsalar. Bayan wafatinsa an samu saɓani kafin a naɗa Abubakar waye zai zama khalifa, har ma ana cewa minna amiru wa minkum amir. Da Annabi sai ya bai ma daɗe da rasuwa ba, ko ma binne shi ba ba, da sai ya taso nan take ya ce a wane ne sarki, abin nan amir, wane ne shugaba. Amma ba a samu wannan ba. Haka nan aka zo aka samu saɓani na gadansa tsakanin Fatima, wacce ke cewa baz'atun minni, tsoka ce daga jikina, da abin da zai daɗaɗa mata zai daɗaɗa mun, abin da zai muna mata zai muna mun. Ga kuma masoyinsa wanda a mazaje ba wanda yake so irinsa shine Sayyidina Abubakar. Suka samu saɓani da yarsa da wanda ya fi so cikin mazaje, har na Fatima ta yi fushi akan qadiyar Fadak. Amma da sai manzo Allah ya fito, wannan bai fi girma ba akan ya tare wani a Abu Samgun ya bashi salati saboda Allah. Raba gaddamar da take tsakanin babban abokin shi, masoyinsa, sirikinsa da ɗan ƴarsa bai fi muhimmanci ba akan ya tare wani ya bashi musahabi. Dan abin da aka bashi ai musahabi suka ce, ko sun ce wajibi ne. To amma da sai bayyana ga Fatima ya lallashe ta, ya ce abin da Abubakar ya faɗa haka na ce, saka babu gado, ki haƙuri. Fatima za ta ki haƙuri? Za ta ci gaba da fushi da Sayyidina Abubakar? Amma bai ba, haka ta mutu tana fushi. To sai kuma daga baya kawai ya zo ya haɗu da wani shehi. Shehin ya fi gidan Annabi daraja? Ya fi yarsa ne? Ya fi Sayyidina Abubakar daraja? Ba a samu wannan ba. Aka zo aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha. Nana Aisha ita ce ahabbun nisa'i ilai, cikin matansa ba wacce yake so kamar ta, kamar yadda yake son mahaifinta.
Haka nan shi ma Sayyidina Ali, matsayinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Nabi ya ce gobe goben nan zan ɗauki ta tuta in ba ma wani mutum wanda Allah da manzansa suke son shi, shi ma yake son Allah da manzansa. Sahabbai kowa ya ta fatan ya zama shine mutumin nan. Da ƙarshe Annabi ya ce aina Ali? Wannan mutum mai wannan matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani da matarsa da ya fi so. Annabi bai yana fitowa yana haɗuwa da mutane, ya haɗu da abuwa na abuwa ne, bai zo ya haɗu da wannan da waɗannan waɗanda suke daraja a kansa ba. In dai har yana haɗuwa, ai wannan lokacin ne ya kamata a ce ya fito ya abin nan. Haka aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Jini da yawa ya kwarara akan wannan saɓanin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana, ya haɗu da wani ya bashi salati, ya haɗu da wani ya bashi ɗariƙa, amma kuma ya ƙyale wannan bayin nasa waɗanda yake cewa su ne suka fi kowa, ya ƙyale su su zubar da jinin junansu, bai fito ya sasanta su ba. Kana jin a lokacin in ya fito ya ce wa Muawiya ya haƙuri ko ya ce wa Ali ya haƙuri, ba zai yi ba? To dan menene yana fitowa zai ki fitowa? To akwai ilzamat irin wannan da yawa suka yi ta faruwa a lokacin sahabbai ma suna duniya, banda abubuwan da suka zo baya. Wato Annabi bai bayyana ba sai daga ƙarshe ƙarshe mutane su fito, kowa kawai sai fito ya yi gyatsa, ya yi miƙa, ya ce Annabi ya ga Annabi. Haka ake yi. Shikenan addinin sai ya zama abin wasa. Sai an raja ana yin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kowa ya gamsu. Sai kawai wani ya tsoro sai ya ce ai shi ya gamu da Annabi ya ce wannan ya fi wanda kuke yi. Wancan fa shi ya koya wa sahabbai, amma shi ya fito ce ga nawa ya fi wanda duk kuke yi. Shikenan saboda mu mahaukata ne sai ru duk sai mu bi shi. Haka ake. Sai mu saki wanda annabin ya bar sahabbansa a kai, sai mu kama nashi na wancan. Ai akwai rashin hankali. Allah cewa yayi duk wani matacce zai, duk wani mai rai zai mutu, kuma duk wani matacce sai a ranar kiyama za ta shi. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allah ce dukkan ku za ku mutu, kuma dukkan ku a ranar alkiyama za ta tashe ku. Dukkan ku a ranar alkiyama za ta tashe ku. Ba wanda aka ce za a tashe shi ya fita yana yawo gari da gari, ƙasa da ƙasa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, kafin alkiyama tashi. Yana daga cikin iskalat ɗin da su Qurtubi, Abul Abbas suka kawo akan wannan maganar. Ce to in haka ne za a yi ta zuwa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan. Eh, tunda kullun cikin mafarkinsa ake. In yau, in yanzu ko rana ce, wani gun dare ne, wani yana can yayi mafarkinsa. In wani ne ya kwanta ya tashi, wannan kuma ya kwanta yana mafarkinsa. Saboda haka kullun yana yawo, ya haɗu da wancan, ya haɗu da wancan, ya haɗu da wancan. Kuma a lokaci ɗaya shi kaɗai. Sai ya ce maka to ba ga talabijin ban aka kunnawa ko ina tana zuwa ba, ko to Annabi da talabijin wanne ya fi wani? Wai wannan ita ce hujjar da zai sa ka yadda. An maka misali da talabijin. Annabi a rayuwarsa ba a taɓa ganin shi a nan ba, wasu ma can su ce sun gan shi, wasu ma can su ce sun gan shi. Duk inda zai je sai ya tashi da ƙafa da ƙafa ya je, ko ya yi kwanaki yana tafiya a hanya. A lokacin da yake bayyana mu'ujizozinsa ma, ba a taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana Madina, yana Makka, yana Sham, yana kaza, yana kaza a lokaci ɗaya. In ɗaukaka ce a wannan lokacin ya nuna masa abin nan.
To wannan hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana mafarkinsa, kuma duk wanda ya mafarkinsa shi ya gani. To shine shi nan Ibn Taymiyyah yake cewa qala Ibn Abbas fi suratihi allati kana alaiha fi hayatihi, a surarsa da yake kanta, wato a kamanninsa da yake da shi lokacin da yake da rai. Wato kai mafarkinsa ka gan shi a cikin kamannin da aka baka labarin cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kamanninsa suke. In an baka labarin cewa ga kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam rab'atun ne fi tul, ba zankale ne ba ne, ba kuma wani dan gwada ba ne. To in kai mafarkin wani zankale ne, ba shi ka gani ba, zankale ne ka gani.